Kasuwar mu mata, albishirinku, MTN ta zo da wani sabon tsari wanda za ta yi training ɗin mata 'yan kasuwa. Training ɗin za su yi shi ne na tsawon sati 4 kacal, kuma bugu da ƙari yin registration ɗin kyauta ne ba tare da sai ka biya ko sisin kwabo ba. Kawai dai abin da ake buƙata shine ID card ɗinka, sannan kuma da hotonka, hoton kuma mai white background. Za kuma ka yi registration ɗin ne online. Saboda haka ku kalli wannan bidiyon, ku kalli yadda na yi registration ɗin nawa, kuma sai ku samu damar yin naku. Na gode.
Barkanmu da warhaka, sunana Maryam, sannan ina muku barka da zuwa Matopop. A yau dai insha Allahu za mu duba wani dama ne da ya same mu mu mata, wanda MTN za su ba da training na sati 4, sannan kuma daga baya su ba da tallafi. So yanzu dai ga mu a cikin pejin MTN. Da farko dai za ka clicking link ɗin daga ƙasan bidiyon nan, zan sa shi a description box. Idan ka yi clicking, sai ka zo, zai ɗauko ka ya kawo ka wannan page ɗin. Saboda haka nan terms and conditions ɗin ne da privacy policy ɗin su gaba ɗaya suka sanya. Saboda haka daga nan za ka karanta, bayan ka karanta sai ka sa "Yes, I accept". Idan ka sa "Yes, I accept", sai ka cike personal information ɗinka, ga su nan personal details gaba ɗaya. Saboda haka za ka cike, ka sa duk wani wannan ɗinka. Next, kafin wannan bari in wuce, bari mu je wannan in yi pausing sai in. So kamar dai yadda kuke gani, gashi nan duk na cike information ɗina na wannan personal details ɗin. Gashi nan zan sa next. Saboda haka gashi nan na sa address, zan ɗauki local government ɗina. Gashi na sanya. Saboda haka zan ɗauki local government ɗina a inda kake zanne. Kun ga local government ɗina Safana, sannan kuma gani ina zanne a cikin garin Katsina. So zan sa address ɗina. Saboda haka gashi nan an ce zan ɗauki qualification ɗina da nake da shi. Gashi nan na ɗauka. Inda ka tsaya ga karatunka kenan. Shin ka tsaya a SSCE ne, ko ka yi ordinary diploma, ko HND, ko BSc, MSc da sauransu? So gashi nan na sa next. So a wannan page ɗin za ka ba da more personal details ne kamar yadda suka sa nan sama. Saboda haka aka tambaye ka ina ka ji. Saboda haka za ka sa next, sai ka sa wannan na ƙasa. Sai kuma nan employment status. Shin kana aiki? Za ka sa self employed saboda ai baka aiki. Na biyun kun ga kana aiki, na ukun kuma wannan kwata-kwata baka aiki. So kuma su masu sana'a ne za su ba mu tallafin da training ɗin. An ce kana da business, ina da business. Wane kalan business ne nake da shi? ICT and digital services. Sai aka ce kai kuma sai kai selecting, ka zaɓi wanne ne, wane kalan business ne. Shin energy and power generation ne, mai aiki gidan NEPA kenan, financial services da sauransu, logistic and transportation, healthcare da su construction, professional services da su gasu nan dai, waste management and recycling, hospitality da kaza da kaza, ga communication can. So ni na ɗauki wannan category ɗin da nake, kai ma sai ka ɗauki, ke ma, sorry, sai ki ɗauki category ɗin da kike. Sai na aka ce ka yi describing business ɗinka. So again yanzu zan yi pausing bidiyon in yi describing, amma kafin in yi zan gaya muku abin da ya kamata ku sanya. Ya kamata ku lissafa abubuwan da kuke yi ga business ɗinku. Misali, kun gani ina haɗa website, ina haɗa application, ina haɗa templates, print templates kamar su planners da sauransu. So ku kuma sai ku tsaya sai ku lissafa abubuwan da kuke haɗawa. Misali, yawwa, to yanzu zan tsaya zan yi pausing sai in cike. So kamar dai yadda kuke gani, gashi nan na cike, na faɗi abubuwan da nake. Na ce ina website, ina haɗa Android application da print templates, logo, su flyers da sauransu. So kamar yadda na faɗi maku, kuma sai ku rubuta abubuwan da business ɗinku yake. So daga nan sai aka ce shekaran ka nawa ko daɗewan ka nawa a cikin business ɗin. Misali, ni zan sa 2 to 5 years. Sannan kuma sai aka ce idan kuma ka fi haka, kana iya selecting ɗin wancan ɗin wanda aka sa above 5 years. So daga nan sai aka ce, "What is the current staff strength?" Shin ma'aikata nawa gare ka? Gashi nan ni na yi selecting 1 to 5. Sai aka ce, "Is your business registered?" Ban riga na register business ɗina ba, zan sa no. Sai aka ce ka ba da address ɗin business ɗinka. Gashi nan na sanya. Sai aka ce kana da wani branch? Bani da wani branch. Saboda haka sai aka ce, "Do you belong to any professional association?" Ko wannan, as in kana.
Ƙarƙashin wata ƙungiya ne ko wani abu ne? Bani ƙarƙashin wata ƙungiya. Nan sai aka ce ka bada risk na business ɗinka, saboda any business dole yana da risk, to ka bada shi. Saboda haka yanzu zan yi pausing ni ma in bada, kai ma sai ka bayar da naka. Sorry, ina ta cewa kai kai kai, ke ma. To alhamdulillah, gashi nan dai na faɗi risk ɗina, gasu nan guda uku. So daga nan za mu wuce sai a je business goals, wata kam me kake so ka yi achieving in the next 5 years. Saboda haka sai ka rubuta shi ma. Yanzu zan yi pausing saboda ina yin pausing ne don kan bidiyon ya yi tsawo. So kamar dai yadda kuke gani, gashi nan na rubuta, sai wannan na rubuta goals ɗin da nake so in yi achieving insha Allah in the next 5 years, in Allah ya sa muna da rai da lafiya. So the next thing shine aka ce miye capital ɗinka. Saboda haka at least zan sa misali, niwa millions suka sa mani. La haula wala quwwata illa billah. To wai bai tsayawa? Na ƙara zero one. Abun nan fa ko to tsaya mu gani. Bari yanda za a yanzu nan za ka sa capital ɗin da kake da shi yanzu nan. Ku tsaya ku gani yanda zan yi. Bari in rubuta shi saboda shi ƙila ba zai canza ba, sai in yi copying ɗin shi, sai in yi pasting ɗin shi a nan. So kun ga ya tsaya nan. Kuma at least capital ɗin da nake fatan samu a nan gaba, ina son at least 500,000 misali. Yawwa, gashi na sa next. Yawwa, to nan shi ma again more personal details ne za ka bada. Gashi nan an ce shin kana da laptop ko tablet ko kuma internet embedded mobile? Ai mafi yawanci dai ana da ita, tunda dai da wayan ma nan ake yi. Sai aka ce, have you attended any physical entrepreneur? No, ban taɓa ba. Sai aka ce, have you attended any ICT training before? I said no. Sai aka ce, why are you interested in this entrepreneurship? Sai ka rubuta dalilinka na interest kawai. Bari in yi pausing sai in rubuta. So gashi nan na rubuta, na sa don in ƙara samun ilimi. Sannan an ce, will you be able to attend the entrepreneurship online training? Gashi nan na sa yes. Sai aka ce, rate your social media knowledge advanced. Gashi nan, next. Yanzu mun zo stage ɗin ƙarshe, za mu yi uploading ne abubuwa guda biyu. Na ɗaya za ka yi uploading hotonka, na biyu za ka yi uploading means of identification, ko katin zaɓe ko kuma national ID card. So yanzu zan yi uploading nawa. Ina so in duba ne, sorry. Yawwa. Gashi nan na yi uploading photograph ɗin. So yanzu kuma zan yi uploading means of identification, national ID card kenan zan yi uploading. Ina gashi nan da na yi resizing. A'a, not screenshot, sorry. Photo resized. Gashi nan. So ga nan duka na yi uploading. Yanzu zan yi, na yi clicking. Ga terms of and condition ɗin na an ƙara nuno ma, na yi closing ɗin shi. Gashi nan na yi clicking I have read and agreed with. Sai ka latsa wannan blue ɗin ka karanta duka instructions ɗin da policies ɗin da conditions ɗin da terms ɗin duka da suka bada, sai ka sa submit. So gashi nan yana loading. So kun gani, gashi nan na yi submitting ɗin shi successfully. Sai aka ce, thank you for applying. You will be contacted if your application is selected. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu insha Allahu. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Amma kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi commenting duka a cikin channel ɗinmu ta Matopop. Na gode ƙwarai, sai anjima.